الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan biyar shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad, masallacin Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tasawufi wa tashayyu a ardun wa naqad. A wannan shine majalisi na 42, yayin da muka fara shiga al-mabahas salisu, ta'rifu tasawuf, ta'rifi na sufanci. A wannan shine majalisi na 42, shafi na 149. Malam ya ce wa qad abbara Ibn Khaldun an hadhihi al-haqiqati as-sufiyya. Ibn Khaldun yayi ta'abiri, yayi magana bi qaulihi, da fadarsa cewa inna turuka ila Allah ta'ala, hanyoyin da za su kai dan adam zuwa ga Allah, adada anfasil khala'iqi ajma'ina, gwargwadon adadin numfashin halittu. To waye ya san adadin numfashin halittu in ba Allah ba? Ba da cewa ma aka yi na mutane ne, to kaga dama da sauƙi ku. To ba ma mutane ba, halittu. To waye ya san adadin halittun in ba Allah ba, kafin ma a san adadin numfashinsu? Wa kullu salikin, kowane mai shiga, an fahimta yi eh?
Power on. Bluetooth mode.
Wa kullu salikin, kowane mai shiga, sai ya ce mai a dukkan kowane mai shiga
Bluetooth connected.
Lahu tariqun yunasibuhu, yana da hanyar da ya dace da shi, shi mai ainihin wato shiga din. Kowane mai shiga yana da ainihin wato hanyar da ya dace da shi.
Bluetooth disconnected.
Kowane mai shiga yana da ainihin wato hanyar da ya dace da shi. An fahimta yi? Kowane mai shiga yana da hanyar da ya dace da shi. Wa tarbiyatun, sannan da kuma tarbiyya ta khussuhu, wacce take bance shi. An fahimta yi?
Bluetooth connected.
Akwai matsala ne? Da tarbiyya wacce take bance shi. Wa kama ikhtalafa turuq as-suluki ko as-suluki, kamar yadda hanyoyin wato shiga suka sassaba, fataktalifu al-ilal, to illoli, dalilai sukan sassaba, wal ahwalu, da halaye, wal waridatu, da kuma hanyoyin da ake gangarawa din, biktilafiha, gurgurdan sabanin ababan da suka ainihin wato samu. To wannan maganar da wato malam yake yi akan irin waɗannan wato matsaloli din da aka samu suna da ban mamaki ƙwarar gasken gaske akan wasu matsayi da kuma wasu matakai da za ka dinga jin wasu abubuwa, an fahimta yi, wanda sai sun baka mamaki. A su suna cewa asali magana sufanci magana ce wacce za ta kai ɗan adam ta gyara shi zuwa ga Allah subhanahu ainihin wato wata'ala.
An fahimta yi, amma haƙiƙanin zance, gaskiyar magana, ba haka ba ne. Amma sai idan kana bibiyan wasu maganganu nasu da dama, to za ka sha mamaki akan wasu abubuwa ƙwaran gasken gaske da ake ainihin wato yi, za ka sha mamaki. Cikin wa'inda suke manya ne, wa'inda za mu zo mu ba da misali da su, za ka sha mamaki. Yanzu wannan shine Malam Harisu na Jos.
So
A saurari maganganun.
Ibrahim radiyallahu ta'ala ya akwai wani malami almajir shi masani za Nasiru Kabara ne, ya tambaye shi, ya tambaye Shehu Gibril, wace shi kan yana son ya tambaye Shehu Gibrima wai wani irin ilimi ne Allah ya ba wa Shehu Tijjani Zangon Bare ne?
Ana ji kuwa?
Shin Shehu Ibrahim ya
A haka maganan yake, haka suka ɗauke ta.
Shehu Ibrahim ne ko na Shehu Ibrahim ya wuce na Shehu Tijjani?
Sai haka taho, amma ya kamata a ce ana ji shi muryan haka aka ɗauke shi, haka yake. So maganganu ne yake yi wanda ga sunan da yawa, amma bari mu ja littafi kawai, bari mu je karatu. Malam yake cewa kaga wannan cikin shi Shifa'us Sa'iri, shafi na 87 da kuma shafi na 89. Wal ikhtilafu fi ta'rifatihim, saɓani a cikin ta'arifansu, qad yasduru ahyanan min ash-shakhs al-wahid, wani lokaci yakan faru daga mutum ɗaya daga cikin su, kama yattadihu dalika, kaman yadda wannan zai fito fili, liman ittaba aqwali a'immatihim, ga wanda ya bi maganganun shugabannin su, fi kutubihim, a cikin littattafansu. Wa yu'allilu dhalika, huwannan su yana ƙoƙarin kafa dalili da hujja, bi annal mutasawwifa, cewa mutumin da yake sufi ne, yantaqilu min halin ila halin, yakan cirantu daga wannan hali zuwa wani hali, wa min maqamin ila akharin, daga wani maqami zuwa wani maqami. Wa yu'abbiru bima yanfa'ilu bihi haluhu, daka yakan yi ta'abiri da abin da wato halinsa yake hukuntawa, aw yastaqirru bihi makan muqamuhu dalika, ko abin da matsayinsa na muqami yake tabbatar da ainihin wato wannan abin da yake ainihin wato faɗa kenan. Bari mu ji karaman wani wali, wai shi Abu Madiyan al-Gausi.
Zo da abu yana cewa Abu Madiyan al-Gausi, laula an ahataka hurmatu shari'ati, ba dan kar keta alfarman shari'a ba, la dakhaltu ala muhaddarat buyutin.
Kun ga wai wani Wai wani wali ne Abu Madiyan al-Gausi, yana cewa wai ba dan kada ya keta alfarmar shari'a ba.
gidan mata.
To za mu ji shi abu kada ya keta alfarmar shari'a ba, to da me zai faru? Bari ku ji.
In dinga shiga gidajen mata. Li'anna Allah ta'ala wa'adani, dan Ubangiji ya mu alƙawari, annan man waqa basari alai aw basaru alai.
Dan karuwai da gidajen shan giya. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya mai alƙawari cewa shi ɗin nan duk wanda idansa ya auku akan shi, ma'ana ya gan shi, shi Abu Madiyan al-Gausi, in dai ka gan shi, don an je lahira Allah ya haramta wuta ta ci naman jikinka. Malam Muktar, mai zafi haka na cewa wallahi ƙarya yake. To wannan shine Abu Madiyan al-Gausi. Saboda haka Wannan fa ba wai wanda yake waje bai aikin banna ba, a'a, wanda ke gidan giya yana aikin banna. Yace gidan mata ko ya ce ba dan kada ya keta alfarmar shari'a ba, wallahi da ya bullatan. Ba maganan wai ka tuba ko baka tuba kake, a'a, da zaran kuka ido bi da shi, in dai Allah subhanahu wata'ala ya sa ganin ka ya riske shi, to kai shikenan, haramun ne wuta ta ci naman jikinka.
Ko hakan ne Allah ya haramta masa wuta ba ta jikinsa. To, a nan ne ake rikici da ɗan izala. Zai ce, kowa ya ke son bayan annabta. Tun farkon magana, ai akwai abubuwan da ake magana. Shi Allah madaukakin sarki, tsarin da Allah ya yi wa al'umma ya ba wa kowa, kowane irin mutum da yin darajarsa, kowane irin sunan da ya zo da abun.
To kaga shi yasa da ya gama sai ya ce to sai ya ce to a nan ne ake tsiya da ɗan izala.
Yana cewa Abu Madiyan na Gausi.
Ya ce saboda shi ɗan izala in an yi magana zai ce to ina dalili, wannan maganan wahayi ce. To daga nan sai ya koma ai kowane mutum da matsayinsa. Da haka ita wannan magana ta Abu Madiyan al-Gausi, to wannan matsayi ne irin nasu. Eh, matsayi irin wanda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rayu cewa in ka gan shi ba, da zaran ganinka ya auku gare shi ko ya ganka shikenan wuta ta haramta gare ka. Ai mun san cewa akwai mutanen da sun rayu tare da shi kuma wuta za su tafi ko? Amma kaga shi Abu Madiyan al-Gausi daga cikin karamarsa to akwai wannan shi radiyallahu ta'ala anhu. To shine malam yake cewa yaqulu Siraj at-Tusi, Siraj at-Tusi yana cewa qad ajaba an at-tasawufi jama'atun, wasu malamai da yawa sun ba da amsa dangane da sufanci bi ajwabatin mukhtalifa, da amsa wacce take mabambanta. Minhum, daga cikin su Ibrahim bin al-Maulid ar-Raqi, qad ajaba anha bi akthar min 100 jawabin, ya ba da amsa da amsa wacce tafi guda 100. Wannan a littafin Al-Luma'u a shafi na 47. Wa qad jama'a fi kitabihi nahwa min 30 ta'rifan lit-tasawuf. A littafin sa Al-Luma'u babu at-tasawuf ma huwa na'atuhu wa mahiyatuhu wa babu sifatu sufiyya wa man hum, a shafi na 45 da shafi na 48, ya wato tara ta'arifi akan sufanci wajen kusan ta'arifi 30. Wa amma Muhammad al-Kulabidi fa innahu jama'a, shi wannan ya tara ma yazidu anil 20 ta'arifan, abin da ya wuce ta'arifi 20 min aqwali a'immati tasawuf, daga cikin maganganun malaman sufaye, kamar yadda ya zo a cikin at-ta'arruf li madhhab ahli tasawuf a shafi na 34 da kuma 35 da 109 sannan da 111. Sai yake cewa kama aqada baban, kamar yadda ya kulla babi fi sharhi arkan tasawufi al-ashri, a cikin rukunnan sufanci guda 10 a littafin at-ta'arruf li madhhab ahli tasawuf, shine al-masdar as-sabiq al-bab as-sani wa salasuna, shafi na 108. Sai yake cewa hiya su ne tajridut tauhidi, wato tsantsanta tauhidi. Da kuma tauhidi din kakka ɗauka tauhidi da ma'anar da ahli sunna suke kiran shi, ta Allah kar a hada shi da kuwa. A'a, ba shi ba ne. Dan wannan tauhidin abin da suke kiran shi tauhidin gama garin mutane. Eh, wadaka suna da maratibu na tauhidi guda uku. Ko? Akwai bawo, akwai allubbu, akwai allubbul lubbu. Tauhidi duk abin da Qur'ani ya karrara a matsayin tauhidi, kaman zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shine abin bauta na gaskiya, wanda ma'anan kalmar shahada la ilaha illallah ma'anarta shine babu wani abun bauta wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya in ba Allah ba. Kaga zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil.
Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. To sannan akwai mataki na biyu shine bawo a ƙwaya, shine la ilaha illa anta. Sannan akwai mataki na uku shine la ilaha illa ana. To nan ne ake kaiwa matakin kowa Allah ne. Saboda ka su a gurin su ka ce akwai Allah da wani Allah, wannan raba tauhidi. Eh? Yawwa. Ai na san maganan wannan aqidan ta kowa Allah ne. Yawwa. An gane? Sannan fahimu sami'i, fahimtar saurare, husnul ishrati, kyakkyawar mu'amala, itharul ithari, fifitawa, tarkul ikhtiyari, barin zabi, sur'atul wajdi, wato saurin abin da ya shafi bege, alkashfu anil khawatiri, kashafi dangane da tunani, kasaratul asfari, yawan tafiye-tafiye, tarkul iktisabi, barin neman arziki, sannan taharimul iddikhari, haramcin ajiye wani abu. Wannan sai ya kawo ya ce su ne waɗannan rukunnan sufanci guda 10. To shine malam ya ce wa yaqulu Abu Nu'aym al-Asfahani wa dhakarna, mun ambaci fi gairi hadha al-kitab, a wani littafi wanda ba wannan ba, kasiran min ajubati mashiyakatihim, da yawa daga cikin ko mashiyakatihim, manyan malaman su fit tasawufi a sufanci, waqtilafi ibaratihim, da kuma yadda ibarorinsu suka saba. Wa kullun qad ajaba an halihi, kowanne ya ba da amsa dangane da halinsa. Wannan cikin Hilyatul Awliya mujalladi na 3 shafi na 23. Sai ya ce wa zakara fi mawdi'in akhar, ya ambata a wani guri annahu jama'a ajwibata ahli al-ishara, ya tara wato amsoshin ma'abuta ishara fi mahiyati tasawuf, menene ta'arifin sufanci fi gairi hadha al-mawdu' inda ba nan ba. Thumma yaqulu, sai ya ce wa aqrabu, mafi kusancin ma adhkuruhu, abin da zan ambata, ma huddistu, shine abin da aka bani labari. Kaga ma huddistu siga ce ta mabnin lil majhul. An Jafar bin Muhammad ko an Jafar bin Muhammad as-Sadiq annahu qala, wai al-Imam Jafar as-Sadiq ya ce man asha fi zahirir rasuli fa huwa sunni. Duk mutumin da ya rayu a zahirinsa yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan shine Ahlus sunna. Amma wa man asha fi batinir rasul fa huwa sufi. Wanda kuma ya rayu a batininsa yana koyi da annabi shine me? Shine sufi. An fahimta yi? Malamai magabata idan kaji suna cewa zahiri da baɗini, su abin da suke nufi aiki na gabbai da kuma abin da zuciya take ƙudurcewa. Wanda dama mun san cewa ta'arifin imani a wajen malamai sun ce yana da nu'ara guda biyar. Akwai qaulun bil lisan, wa amalun bil arkan, wa i'tiqadun bil jinan, yazidu bi ta'atir Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Wannan shine al-Imam al-Qahtani ya ce imanuna billahi baina salasatin qawlun wa amalun wa i'tiqadu jinani, yazidu bit taqwa wa yanqusu bir rada, wa kilahuma fil qalbi a'talijani. A hada wa'annan ɓangarorin guda nawa? Guda biyar. To lokacin da ya zamanto wannan shine, to abin da yake na aiki zahiri wanda gabbai za su yi, kaga wannan shine aiki na zahiri. Abinda zuciya za ta kudurce shine aiki nawa? Na baɗini. To kaga idan suna nufin abin da zuciya ke kudurcewa ta bauta ma Allah da shi, wanda duk ya kudirce shi wannan shine sufi. Wanda kuma ya aikin bayyane shine wa? Shine Ahlus sunna. To ai ka koga da sufaye da Ahlus sunna a duniya suna da yawa ko? Amma in ka tambaye mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wanda yake maimuni wa ahwalihim ash-shaytaniyya, da halayen su wanda yake na shaytan, hatta annahu ja'ala min ahadithar rasuli, har sai da ya sanya daga cikin hadisan annabi wa ahwalis sahaba, da halin sahabbai alkiram, wa aqwalihim, da maganganun su, adillatan litasawuf wa ahli.
Wai aikin sahabbai fa da maganganunsu da kuma hadisan manzon Allah su ya ɗauko yana ƙoƙarin kafa hujja da su a babin sufanci. Fanarahu, sai mu gan shi yarwi, yana ruwaituwa bi sanadihi ila Mu'adh bin Jabal, da sanadi zuwa ga Mu'adh bin Jabal, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, yati ya Mu'adh, innal mu'mina ladal haqq, shi mumini in dai a wajen gaskiya ne, asirin, to tsararre ne. Ya alamu anna alaihi raqiban, yana sanin cewa akwai mai kula da shi, ala sam'ihi, jinsa, wa basarihi, da ganinsa, wa lisanihi, da kuma mai harshensa. Wannan ya zo cikin Hilyatul Auliya, amma namba na uku kuɗi ba ƙasa, ya ce da'ifun an Mu'az min tariqaini. Wannan hadisin bai inganta ba daga Mu'az ta fuska guda biyu. Wa qad zakarahu al-muhaddith al-Albani a cikin silsila da'ifa. Sannan wa hakama ala tariqaihi bidab, duka hanyoyin da suka zo guda biyu masu rauni ne. Kuma mun san cewa daga cikin dama matattarar inda bid'a ke yaɗuwa akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba, sai a ɗauko su da hadisan ƙarya, sai a zo duk a gina hukunci a kansu. To shine sai malam yake cewa yufidul hadisu, wannan hadisin yana fa'idantar da alaftira da sihhatihi, muqaddarawa cewa ya inganta. Wala yasihu qat'an, bai inganta ba yanki, an yuraqibal mu'minu mu'min Allah ta'ala fi jami'i af'alihi wa jawarihi, a ce mutum mumini wato ya kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan aikinsa da gabansa, wa an ya koma bi huquqillahi wa ta'atihi, sannan ya tsaye da haƙoƙin Allah da da'arsa. Thumma rawa haditha Anas, sannan ya rawaito hadisin Anas bin Malik, annan nabiyya qala, ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Nau'in mutane guda uku ko nau'in abubuwa guda uku, duk wanda mutum ya samu kansa a ciki ya samu imani mai zaƙi. Wannan hadisi kun ga muttafaqun alaihi, Sahih al-Bukhari, kitabul iman, babu halawatul iman. To shine malam ya ce summa yaqulu ba'da hadain alhadisain, sannan sai ya ce bayan wa'annan hadisan guda biyu da ya kawo, faqad sabata bima ruwina, ya tabbata da abin da muka ruwaito min hadisi Mu'adh bin Jabal wa ghairihi, anna tasawufa, sufanci, ahwalun qahira, wato wasu halaye ne wacce take fin ƙarfin mutum, wa akhlaqun tahira, sannan wasu ɗabi'u ne masu tsarki, taqaharuhumul ahwalu, wanda wasu halaye ta zo tafi ƙarfin mutum, fa ta'asiruhum, sai ta tsare masu wannan halaye ɗin. Salaku maslakas sahaba, su sufaye wai sun shiga hanya ce ta sahabbai, wattabi'ina, da tabi'ai, wa man naha nahwahum, da waɗanda suka bi hanyoyinsu, min almutaqashshifina wal muhaqqiqina alalimina bil baqa'i wal fana, waɗanda suke masu taqashu, wato nisanta kansu da jin daɗi, da ta haƙiƙi na masu ilimi wajen abin da ya shafi albaqa wal fana, wal arifina, waɗanda suke arifai, bi khatara bil khatarati wal himmati wal azimati wan niyya. Idan an ci al khatru, shine tunanin da ke faɗo wa ɗan adam yana zaune mara kyau, bai ma zauna ba sai ya kore shi. Alhimma kuma shine tunani mara kyau ya faɗo maka akan yin abu, kuma kana da damar yin abu amma ka ƙi tashi ka yi. Azima kuma ka riga ka yanke cewa za ka yi abu, amma abin da yasa baka yi ba dama ce baka samu ba. Sannan sai anniya, sai niyya. Wal muhasibina, wa'inda wato suke yin hisabi, ƙididdiga, liddama'iri, ga abin da ya shafi zukata, wal muhafizina, wa'inda suke tsarewa, lissara'iri, ga abin da yake koyi. La yastahinu bi hurmatihim, ba wanda zai wulaƙanta alfarmasu, illa mariqun, sai mutumin da ya fita daga addini. Wala yadda'i ahwalahum, ba wanda zai yi da'awar halinsu, illa ma'iqun, sai mutumin da yake wawa halakakki. Wala ya'taqidu, ba wanda zai kudirce aqidatahum, aqidar da suka kudirce, illa fa'iqun, sai mutumin da ya riga ya tsi gudun wuce sa'a.
Wala yahinnu ila muwalatihim, ba wanda zai yi bege zuwa ga ainihin wato a jibintarsu illa ta'iqun, sai mutumin da yake ainihin wato mai bege din. Fahum surujul afaqi, sune fitilu na sasannin duniya. Wal mududu ila ru'yatihim bil a'naqi, sune wanda kowa ke mi dago wuya yana so ya gani. Bihim naktadi, da su muke koyi. Wa iyahum nuwali, su kaɗai za mu jibinta ila yawmit talaqi, har zuwa ranar da za a haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan maganan yayi ta cikin Hilyatul Auliya a mujalladi na 1, shafi na 26 da shafi na 28. Wa kadhalika yaf'alu fi tarajum sahaba. Wannan wanda yake da Hilyatul Auliya ya riga ya san ta wannan littafin yana daga cikin ababen da ya kunsa. To haka yake faɗa cikin tarajum na sahabbai, fa yaqulu, sai ce masalan fi tarjamata Abubakar as-Siddiq, sai ce kana min ahwalihi, daga cikin halayensa shine akwai al'azufu anil ajila, nisantar magaggauciya, ita ce duniya ko. Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha wa man arada al-akhir, to har zuwa ƙarshe. Sannan wal azufu ila al-ajila, sannan kuma yana kusantar lahira. Da haka wancan al'azufu shine al-mubta'idu, wannan al'azufu shine wato kusantar abu, yana nisantar wato magaggauciya, ita ce duniya. Sannan wal azufu ila al-ajila, yana kuma wa yana kusantar wato majinkirciya, ita ce lahira. An fahimta yi da wannan sai suka ce to ai haka ne, shi ma sai na Abakar sufi ne, tunda dai an nuna cewa yana wa duniya yana nisantar ta, sannan lahira yana kusantar ta. A to haka ne Malam Abakar Goma ba sufi bane? Da yawa malaman da ke ƙasar nan har wanda suka yi da'awar sufancin a bayyane a yanzu, da waye da waye kai Malam Abakar Goma gudun duniya? Tunda ya baka gane mutum yana gudun duniya da ma'anar zuhudu sai lokacin da ƙofofin duniya ta buɗe. Amma dama wanda bai samu ba, ba dole haƙura ba. Eh? Ka gani? Wa qad qila, an ce inna tasawufa tatliqud dunya batatan. An ce shi sufanci shine ka saki duniya saki uku. Sakin da ba komai. Ko kuwa? To sai ka auna ka gani yanzu. In dai ma'anar sufanci shine sakin duniya saki batti, sakin da ba komai, ta akwai aiki fa. Eh? To. Eh? Eh, Malam Bakar ko? Can fa na je gidan wani mota fa inda ake gyara fa. Billahi lazi ƴaƴan wani shehi an musu gyaran mota sun kasa biya. Haka suka mamaye bakanikin. Wallahi da sunan kamar za a je hadari ne ko? Suka je kamar za a yi test ɗin motar nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa suka mamaye suka danna da motar nan da gudu suka yi gaba. To ni dai ban sani ba kuɗin sa ko sun kai mai daga baya ko Allah ya isa. Eh? Ayo ba sa bashi ba ko? Wallahi Allah ya isa. Wannan fa ni fa ba fa labari ba fa, a gaban mu aka yi fa, kai kana na aka yi. Eh? Inji ya samu su ko? Wallahi malam sai da ya gama gyaran motar nan suka mamaye kaman za a dan je a yi testing. Wallahi malam suka danna da motar nan da gudu shikenan. Subhanallahi. Roba ina? Eh? Eh?
An gane?
Tabbas sai malaka taɓa shi.
A rabu da su kare. Ai Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ku kira wanda za ku kira duk wanda ba Allah ba, fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Ba su mallaki yaye cuta ba, ko kuma su ce cutar ta tashi daga kan wani ta koma kan wani. An isa? Ba isa ba. Kan wani ya baka tsoro, ba wanda zai iya wani abu in ba Allah ba. To kaga dai sun ce inna tasawufa tatliqud dunya batatan, sakin duniya saki uku, kamar yadda mai tafuttufu adakal ayyama fatta wa tanhi jismuka sa'at nahata wa tad'uka almanun li asikin ala ya sahi anta turidu anta. To kaga inda yake maganan saki bacci, sakin da babu kome, wal iradu an manaliha sabatan, da kuma kau da kai dangane da mutum sai ya tabbata a duniya din. Shi yasa kaga ai Allah madaukakin sarki ya ja hankalin sahabbai lokacin da suka fita yaƙi, suka ga wani mutum suka yi masa sallama ko ya musu sallama, suka ce kai wannan mutumin ƙarya yake, ba musulmi ba ne, kai ƙoƙarin ɓoyewa yake ne. Suka kashe shi, suka koro dabbobin. Allah madaukakin sarki ya ce musu daga ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi, idan kuka tashi za ku je doron ƙasa don yaɗa addinin Allah, fa tabayyana, kafin ku ɗauki mataki ku bincika sai kun tabbatar da abu yadda yake. Sannan wala taqulu liman alqa ilaykum salama ko salama, kada ku ce ga wanda ya jefa muku alama ta musulunci ko ya muku sallama lasta mu'minan, kai ku kalli mutum ku ce kai ba mumini ba ne. Allah ya ce tabtaguna ardal hayatid dunya, idan kuna neman kadara ta duniya ne, to fa inda Allahi maganimu kasira, a gurin Allah ganima da yawa take. Sai ya ce kadhalika kuntum min qablu, kuma da haka kuke, sai Allah ya bai famanna Allahu alaikum, sai ya muku baiwa kuka gane, to fa tabayyanu, to ku dinga bincike kafin ku ɗauki mataki. Wa huwa yuhammilu nususa, da haka sai ya zamanto yana ɗaukan nassosi ma la tahtamilu, ya ɗaura ma abin da nassoshin ba za ta ɗauka ba. Wa ya takallafu takallufan zahiran, yakan ɗora wa kansa ɗorawa na bayyane fi ja'alil ahadisi, wajen sanya hadisai, wal asaril marfu'a, da asali waɗanda aka ruwaito zuwa ga annabi, wal mawqufa, da waɗanda suka tsaya maganganun sahabbai da tabi'ai ne, adillatan, ya sa su a matsayin dalilai ala sihhata hadal madhhab al fasidi, akan ingancin wannan mazhaban da yake ɓatacce. Wa qad zakara fi muqaddimati kitabihi, bayan ya ambata a muqaddimar littafin sa nahwa min 15 ta'rifan, kusan ta'rifi guda 15, ala sabilil misali ya kawo su, li'annahu qad mala'a kitabahu, domin ya cika littafin sa bi aqwalil mutasawwifa, da maganganun sufaye. Wa huwa yadhkuru fi tarjamati kulli rajulin, yakan ambata a tarjama kowane mutum ƙaulan, zance, min aqwalihi, daga cikin maganganun sufaye, aw halan min ahwalihi, ko kuma hali daga cikin halaye. Wa yarbutuhu bit tasawufi, sai ya kulla wannan abin da sufanci, bi qawlihi wa qad qila, an ce inna tasawufa kaza wa kaza, ai sufanci shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sai ya ce wa amma al-Qushairi, amma shi al-Imam al-Qushairi, faqad jama'a nahwa min 60 ta'rifan, ya hada wajen ta'arifi 60. Ku fahimci wajen ta'arifin me masu sufancin. Yanzu al-Imam al-Qushairi da ya zo cikin wannan littafin nasa Ar-Risalatul Qushairiyya, mujalladi na 2, shafi na 550 da shafi na 557, sai da ya kawo ta'arifi wajen 60 akan menene sufanci. Da haka wa yu'abbiru, yana ta'abiri an iktilafihim, dangane da sabaninsu, wa kasarata aqwalihim, da kuma yawan maganganunsu, bi anna kullan qad abbara bima waqa'a lahu, ya ce kowane malami ya faɗa abin da ya auku gare shi da ma'anar wannan shine ta'arifi na sufanci. Wa yaqulu as-Suhrawardi, shi kuma as-Suhrawardi yana cewa aqwalul mashayikh, Maganganun malamai ta tanawwu ma'aniha, ma'anoninta takan nau'antu, li'annahum asharu fiha ila ahwali, domin sun yi nuni zuwa ga halaye tun banda wasu ainihin wato me ainihin wato lokuta din. Sai yake cewa ya kulu, yana cewa aidan wa aqwalul mashayikhi, maganganun malamai fi mahiyatit tasawuf, akan menene ta'arifi na sufanci, tazidu, kai ta karu, ala alfi qawlin, sama da maganin qaumi. Da yawa daga cikin mutanen nan sun yi ƙoƙari na al'ibarata, faɗan kalmomi, an ma'ana at-tasawuf, dangane da ma'anar tasawuf, bi lafzin jami'in, da lafazi wanda ke tattarowa, yu'ti sharha ma'anahu, wanda yake ba sharhi ma'anarsa. Falam yanussa bidhalika qawlun min aqwalihim, babu wani zance da ya tabbata daga cikin maganganunsu. Summa yu'allilu sababa dhalika, sannan yana faɗar dalilin haka, bi anna minhum man abbara, cikin su akwai wanda ya ta'abiri bi ahwalil bidaya, da halayen farko, wa minhum man abbara bi ahwalin nihaya, akwai halayen ƙarshe, wa minhum man abbara bi alamatin min alamatit tasawuf, a ciki akwai wanda ya ta'abiri da wata alama daga cikin alamomi na me na sufanci. Sai ce wa minhum man abbara bi usulihi wa mabanihi, a ciki akwai wanda ya ta'abiri da usul ɗinsa da kuma mabani, gininsa. Sun mai ƙulu, sannan sai ce wa amsalu hadhihi al-ibarat, misalin irin wannan ibara, sai ya ce ainihin wato tana da yawa ƙwaran gasken gaske. Wa kullu wahidin minhum, kowanne daga cikin su, yu'abbiru amma wajada, yakan yi mai ta'abiri ne dangane da abin da ya samu. Wa yantiqu bi hasbi maqamihi, sannan yakan yi furici gwargwadon maqamansa. Sai ya ce wal haqqu, gaskiya, anna tasawuf la yantabiqu alaihi haddun wahid, shi ta'arifi na sufanci babu wani, la yantabiqu haddun alaihi haddun wahid, ba wani ta'arifi ɗaya da ya dabbaƙu a kansa. Wa yu'allilu hadhihi as-su'uba, yana faɗan dalilin wannan wahalar ta bi anna al-mutasawwifa yanqasimuna, saboda wayanda suke da'awar sufanci sun kasu, fi mujahadatihim, a cikin wajen mujahadar su, ƙoƙarin su. Faminhum man yatakhallaqu bi mujahadati al-istiqamati, a cikin su akwai wanda zaka ga yana ƙoƙari wajen mujahada, wajen abin da ya shafi istiqama, ƙoƙarin cewa tsayuwa akan tafarkin Allah, tabalan lis-sa'adati, dan neman wato arziki, ba'dal mauti, bayan mutuwa, la ghaira, ba wannan. Akwai wanda mujahadar sa, ƙoƙarin sa shine ya za a yi shine ya azurta, ya rabauta, dan neman me ne neman arziki bayan mutuwa, ba wani wannan. Wa minhum, daga cikin su, man yatakhallaqu bi mujahadatil kashfi, akwai wanda zaka ga ya ɗabi'antu da ƙoƙari wajen abin da ya shafi ya zai samu kashafi, shine talaban li kashfil hijabi fil hayatid dunya. Ko an fahimta yi? Talaban me? Eh, waye ne? An gane? Wajen talaban li kashfil hijabi, dan ƙoƙarin neman kashafi, yayi hijabi, ko kuwa fil hayatid dunya, a wannan rayuwar ta duniya. Akwai wanda za ga ya shiga sufanci ya dage, a so yake ya samu wasu abubuwa a nan duniya wayanda suke da ta'alluki da za a ce karamomi ne, ya ga kaza, yana ganin kaza, ya zama kaza. An fahimta yi? To shi kuma irin wannan ko aljanu na iya zuwa su ta nuna maka wasu abubuwa. Eh, ke yasa mutanen mu ku gane, wa'annan da muke ta rigima da su suna cewa suna ganin annabi, ana ƙarya ne. Ba fa ƙarya ba ne cewa ba sa ganin wani, wallahi suna ganin wani. Anya ana gane karatun? Tunda ai yanzu kaga muna da sautin wani ɗan Ƙadiriya a Sokoto. Kaga ɗan ɗariƙa ne, ya ce akwai lokacin da ya lizimta yana wa annabi salati 10,000 kullum. Ya ce wata rana kawai zai adadi da safe kaza, da rana kaza, ya zo adadi da yamma kaza. Ya ce wala wata rana yana cikin salatin nan kawai sai ga wani kyakkyawan balarabe Ya bayyana gare shi, ya ce mai shi manzon Allah ne. Da rana ƙiri-ƙiri fa, ya ƙazatan a nan Sakkwato, kuma ina nan da muryar fa. Ya ce to yana bayyana, ya ce wallahi da ya fara isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ga yana matsawa da gaba. Wanda kaga inda annabi ne da Allah za a isti'aza ya dinga matsa da baya. Kuna ganewa? Ba wai ba sa ganin wani abu ba ne. Ita ce rigimar da ake. Akwai masu zuwa su bayyana musu, suna ganin su a matsayin sunewa annabi. Shi yasa kaga ko a wajen mafarki manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi. To shi yasa ake so musulmai su karanta siffar annabi. Shi yasa kaga al-Imam Tirmizi da ya gama gaba ɗaya cikin Shama'il, sai ya kai babin wato abin da ya shafi mafarki ƙarshe. Tunda ya faɗa maka sifofin manzon Allah, to ka fara sanin sifar. In kai mafarkin annabi, sai ka auna sifar da mafarkin da kai. Dan ba wai a mafarki ba ma, a fili shedani na iya bayyanan maka ya ce shi annabi ne. Abinda ba zai iya ba, ya ɗauki sifar annabin ya sa maka shi, shine ba zai iya ba. To yanzu kaman fadar bege da yake cewa waƙarsa ta Labbaika Rasulullahi, duk idan aka fara ta, kana ana kunna ta da an fara, zaka ji annabi ya zo wajen. Yace kuma ya inganta, ya tabbata annabi ya ce in dai an fara sa waƙar annabi zai zo gurin. Tsakaninka da Allah, idan wani ya zo gurin da aka sa waƙa, tsakaninka da Allah annabi ne ko wani shaidani ne zai bayyana wani ya gan shi? To wannan maganar ita ce ba ta ma ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu daɗi. Hatta su Shehu Ibrahim Inyas ba, abinda suka yi ta cin karo da shi kenan. Yanzu Faransa da ya kira ta ya ce darul fasiki na kusala, amma a can ne yake cewa ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqadatan bi Farisa, hal zakal mahallu mahallu. Wai ya ga annabi a Faransa kirikiri, wai duk inda ya zo zai shiga hotel, kamar yadda waninsu yake faɗa, sai ci karo da annabi. In ba fa a Makka ba ko Madina ba fa, a Faransa duk inda ya zo sai ya ci karo da annabi. Wai sai da ya dawo yana tambayar mutanen Faransa, hal zakal mahallu mahalluhu, wai ku mutanen Faransa duk inda na zo in ci karo da annabi in gan shi, wai dama annabi a Faransa yake? Wannan fa yana nan fa. So ku gane, ba wai ba sa, wallahi suna gani. Akwai abin da yake zuwa ya bayyana, amma inda rigimar take, shin annabi ne? Dan Allah annabi ne zai ta bayyana a Faransa, har a hotel, har a gidan rawa, a ci karo da shi? Dan Allah ma. To wannan maganan ita ce idan kai shikenan. Akwai ma wanda na ji a cikin su, wata rana shi Ibrahim ya je gidan rawa ya zauna, sai ga mata ana abin nan, wasu suka ga ba za su iya zauna ba suka tashi. Sai ce a to ai shi lokacin da wannan kiɗan disco yake walwalwal ɗin nan, a jikin wannan walwal ɗin na kiɗan disco shi annabi yake gani. An san dai irin gidan kala-kala na kiɗan disco idan an sa, to shi wannan disco light ɗin a jikinsa annabi yake gani. Annabi yake gani. Wallahi suna ganin wani abu. Wallahi malam aljanu ne ke zuwa suna bayyana.
Su fahimtar da ahli sunna suka daban da fahimtar
To ai kama ajiye maganan shi hadisi. Yanzu maganan a ce ga wani abu za a karanta annabi ya zo. Shi kuma yana da alaka da hadisin mafarki ne? Ai bai da alaka. A ina aka samu a lokacin sahabbai da tabi'ai? Mun kawo hadisi a nan gurin, Anas ɗan Maliku ya faɗa cewa qalla lailatun ta'atini, kaɗan ne dare yakan kwanta ban yi mafarkin na ga manzon Allah ba. Ma'ana idan Anas ɗan Maliku zai kwanta so 30 a wata, kusan so 20 da wani abu sai ya mafarkin ya ga manzon Allah. Amma ka taɓa ganin an ce maka Anas ɗan Maliku sun haɗu da annabi a wani guri ya gan shi bayan ya gan shi a mafarki. Wannan fa wanda ya san shi gaba da gaba, ya mai hidima shekara 10, ya mar addu'a akan Allah ya bashi abu huɗu, kuma bayan annabi ya bar duniya yana mafarkin ya ga annabawa sun ci karo da annabi a wani guri ba. Eh? Wala aljanu ake cin karo da su. Bal kanu ya abuduna aljinna. A aljanu suke bautawa. To shine sai yake faɗa, sai yake cewa wa inna liktilafa bainahum, saɓani tsakanin su kabirun babba ne, bi haisu innahu, ta yadda ya asurun dirajuhuma fi haddin wahid, zai wahala a shigar da su cikin a ce abu ɗaya ne. Ma'a annal kull, tare da dukkan su tasawufun, kowa yana da awan cewa sufanci ne. Thumma zakara iddata aqwalin an a'immati a at-tasawuf, sannan ya ambaci maganganu da yawa dangane da a'imma na sufaye. Wannan sai ya ce wal haqqu, gaskiya, annama naqalahu ha'ula'il mutasawwifa fi kutubihim, abin da wa'annan sufayen suka nakalto a littattafansu, min aqwali mashayikhihim, daga maganganun malamansu, ala annaha ta'rifatul litasawuf, cewa ta'arifi ne na sufanci, laysat a'a illa adillatan natiqa, dalilai ne waɗanda suke wato mandukai natiqa, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid, wanda yake da ainihin wato zuciya ko tunani ko hankali, aw alqasam aw huwa shahid, ko aka ainihin wato ya karkato da jinsa alhalin kuma yana halarci. Ala bu'di hadal mazhabi, akan nisan wannan mazhaba, an shari'atu wal manhajil haqqi, dangane da shari'a da kuma hanya ta gaskiya, alladhi bayyanahu rasulullahi, wanda manzon Allah yayi bayani, wa abbara anhu bi annahu sabilullahi. Ita manhaji ta Allah, manzon Allah ya bayani cewa ita ce tafarkin Allah, wa siratul mustaqim, da kuma tafarkin sawa madaidaici. An Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khattan. Kaga daga cikin hanyar annabi wajen karantarwa akwai zane. Wanda Allah ya sa aka ja dogon zane kaman ka ce daga farkon masallacin can zuwa nan. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce hada sabilullahi, wannan dogon zanen da na ja muku ƙwaya ɗaya ita ce tafarkin Allah. Sun makatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, sannan yanzu a ce an ja dogon zane daga can, sannan a dawo dama sai a yi wasu ƙananan zane sai su jenu da wannan babban zanen. A koma hagu a yi wasu ƙananan zane amma kuma suna jone da wannan babban zanen. Sai manzon Allah yake cewa sun maƙala, sai ya ce to hadhihi subul, to wayannan da aka ja a gefen hagu da gefen dama su ne ƙananan hanyoyi. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, kuma akan kowace ƙaramar hanya da ko gani akwai shaytan yana kiran mutane zuwa gare ta. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan manzon Allah ya karanta, Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan shine tafarki na miƙaƙƙe fetal, to ku bi shi. Wala tattabi'us subula, kakku bi ƙananan hanyoyin da ke dama ko hagun nan, fa tafarraqa bikum an sabili, sai ya raba ku da wannan hanyar doguwa tawa. Kuma duk masu da'awar musulunci, akwai wanda zai zo ya ce maka dama hallaka ka zai. Yanzu ku duba ku gani yan Kala Kato kwanan nan, halakar su da batan su ya bayyana a fili ko bai bayyana ba? Mutum ne ya zo ya ce maka musulunci za a yi, sai ce kuma a musuluncin nan ƙarya ne, ba ma wani abu kalmar shahada. To ta ina za a fara? Haka ba ma wani abu wai shi kalmar shahada. An ce to wani mutum zai shiga musulunci ya za a yi? Ya ce kawai ba wani abu ne musulunci, ka ci gaba da fafata aiki kawai. Eh? Ya zo ya ƙaryata hadisan cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, ya kawo kiyasi dawa da Fir'auna. Bai san cewa shi abin da ake magana sharadi ya cika ba, babu mani shi ake magana. Shi yasa na Fir'auna Da sharaɗi ya cika aka samu manu, ai Allah ya faɗa da kansa ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta me. Kaga lokacin sharaɗi yayi me, ko da sharaɗi ya cika an samu mani. To abin da ake magana kenan. A yawa mutum tambaya a ce to alga ta malam ka ce baka yarda da komai sai Qur'ani. To mutumin da ya sahau a sallah ya zai sai ce kawai istighfari. Eh, in oho, wai saboda laifuffuka ka duba ma, ai shine kalakatan ai. Wallahi wai saboda ai laifuffuka da dama in mutum yi istighfari ake. A laifuka nawa ne idan an yi a musulunci ba a masa istighfari? Yanzu rantsuwa idan aka yi da Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Idan an yi rantsuwa in za a warware matsalar tsakanin mutum da Allah, istighfari ake? Allah ce fa kaffaratuhu me eh kama haka kawai sai ya kantare. Eh, ka gani? Sana aka ce algata malam mutum ne yana sallah kawai sai iska, to ya za a yi? Kawai ce ya ci gaba da sallah shi, shi ma ya gama ya istighfari. Eh, ka gani? To wannan shine, bari mu karasa. Wa tuwaddihu zalikal aqwalu, tana bayyana wa'annan maganganun, wa tubayyinu, tana fitowa fili, anna tasawufa wa turuqahu al-kathara, sufanci da hanyoyinsa suna da yawa, manahijahu da kuma me manhajojinsa al-muta'addida, laysat illa ba'da tilka subul, bata kasance ba sai sashin wa'annan hanyoyin da Allah ya faɗa cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u mai allati akbar anha rasulullahi sallallahu, wanda annabi ya ba da labari, wallati ala ra'si kullin minha shaytanun yad'u ilaiha, wanda zaka samu akwai hanya shedan yana kira zuwa gare ta. Wa azkuru huna ba'da aqwali a'immatihim li bayan hadhihi al-haqiqa. To malan zai bayanin hadhihi al-haqiqa. Ban sani ba, dama kuna nuna mun lokaci yayi ba, in mun abin nan faɗi wasu abubuwa, wannan ruwan ba zai kawo matsala ba? Eh, me a to goban akwai ne sako da na so ne a ce na fitar, ban sani ba. Eh, me to abin da nake cewa, saboda yanayi na lokaci, a don tafi a gurguje. Abu na farko, akwai wata hadisa da ta faru. Wannan ruwan, abin da nake so in tafi a kansa a gurguje. Malam ne sai ruwan ba zai bata sautin ba. To, abu na farko, maganan Dr. Ahmad Gumi. Yau abin da ya faru dangane da wato shigansa Saudiya, sai aka ainihin wato hana shi ya shiga ƙasar. So abin da muke cewa, irin wannan matsalar idan ta faru ga wani, ko kuna da saɓani da shi, in ba abu ba ne mai daɗi, kai bai kamata a ce ka ji daɗi a ranka ba. Kuma tsakani da Allah, a abin da aka yi akwai nau'i na wulaƙantawa. Idan magana ce ake ta maganan siyasar duniya ko wani abu da yake da alaƙa da wannan, akwai siyasa ta gwamnati da gwamnati. A gwamnatance dai bai yiwa Dr. Ahmad ya fita daga ƙasar nan da sunan zai je aikin hajji, gwamnatin Najeriya ba ta aminta ba. Haka ne? Bai yiwa. A ba kwanan nan Trump ya je ba? Ƙasashen ya zagaya? To kai bai dame ka ba Trump ya je ƙasashen ya zazzagaya, sai Dr. Ahmad ne zai dame ka, shi da ba wani abu zai je yi ba. Aikin hajji zai je, ibada zai je yi. Daga cikin ƙasashen da ake da tankiya ta fuskar aƙida da siyasa tsakanin Saudiya da su shine akwai Iran. Dala a wannan aikin hajjin na bana da kowane aikin hajji, ana barin mutanen Iran suna zuwa aikin su hajji ko ba a barin su? To ban san me za ka samu ba. Eh?
Ga iyakar ka ce Dr. Ahmad magana yayi, ya faɗa abin da ya fahimta a matsayinsa na malamin addini, wanda kuma dama in a ƙasar yake, dokar ƙasar ta ba da dama, ba wai wata ƙasa ba, ƙasar ma in kana da abin da za ka faɗa ka faɗa, ba wai wata ƙasa ba, in kana da abin da za ka faɗa ka faɗa. So wannan abin na bincika cewa a gwamnatance, ta fuskar gwamnati, maganan zuwan aikin hajjinsa official ne, ba abu ba ne wanda yake haka kawai. To kaga tunda official ne, ba cin fuska ba ne gare shi shi kaɗai, cin fuska ne haggawa hagga ita kanta gwamnati a Najeriyanci. Sannan bayan official ne, dan Allah, da aka aika e-passport ɗinsa kafin lokacin aikin ya zo ya fito daga gida ya hau jirgi, dala duk bayanansa da aka aika kafin a buga biza ana da shi ko ba a da shi? In wani abu ake ji, sai a yi mai, sai a turo a ce a'a, wannan passport ɗin ba za mu buga biza ba saboda ba mu buƙatar ya yi mai. Amma a bari mutum sai ya tashi daga ƙasar shi ya je wata ƙasa, sannan irin waɗannan abubuwan su biyo baya. Tsakani da Allah, waɗannan abubuwa ne da ba su da daɗi na tozarci, wanda kuma bai kamata ba. Wanda yake jin daɗi, baka sani ba gobe abin kanwa zai zo. Ita ce magana ta gaskiya. Ko maganan siyasar duniya dan ya faɗa abin da ya fahimta, wannan kaga wannan wani babi ne nawa na daban. Dan Najeriya yake rayuwa, ita kuma Najeriya in kana rayuwa a cikin ta, siyasar ƙasar ma ba wanda ya hana ka magana, ballantana wanda ke Najeriya ka ce ba zai yi maganan siyasan watawa ba. To in yana ƙasan ne yana zaune, ta hukuncin wannan ƙasan ta yi me ta haushi. Amma ba ƙasar yake zaune ba, a nan yake rayuwa, hukuncin ƙasar da yake rayuwa. Ita kuma Najeriya ba ruwanta. Yawa shugabannin ma a nan caccakarsu ake yi, ballantana shugabannin wata ƙasa, ko kuwa? Kuma haka suke wa, haka suke haƙuri. To tsakani da Allah, mu dai gaskiya ba mu ji daɗin irin wannan abin da ya faru ba. Wanda kuma ya ce shi ya ji daɗi, wannan kuma ra'ayinsa ne. Yawwa, saboda haka muna roƙon masa Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi gare shi ba sharri ba. Dan munafikai ma sun zo da kirkiran ƙarya. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu, Allah ya ce bal huwa me. To yadda waccan hadisar ta faru, Allah ya ce kar a yi tsammanin sharri ne, alheri ne. To shi ma muna roƙon Allah ya sa abin ya zama masa alkhairi ba sharri ba. Kuma na san cewa a gwamnatance, ita gwamnati tana ganin a yanzu daga abin ya faru wajibi ne sai ta bi bayan abin, dan tana ganin cewa tun fuskan ba Dr. Ahmad kaɗai aka yi wa ba, har a gwamnatance su ma an musu, dan bai fita ya bar ƙasan nan ba sai da cika sharaɗin wa gwamnatin ƙasa sannan ya fita. An fahimta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta biyu, sai maganan halin da ake ciki yanzu. Wato ɗan Najeriya da kake ganin sa, shi yasa nake ce muku halin da mutane suke ganin mana ciki, idan na ce Allah ya raga mana, wasu su ta mamaki. Yanzu ku duba social media yanzu bana a aikin hajjin banan nan, yadda harkan damfara da 419 ta yawaita. Kuma ku duba ku gani, galibin mutanen da ake cuta Fulani ne. Wasu na ganin kaman wauta ne, wallahi ba wauta ba ne, ba wawanci ba ne. Yadda da amintuwa, mutum ya ganka a irin wannan wajen da sifa ta kamala, wallahi baya tsammanin kana musulmi zaka iya yaudararsa. Kar ku ɗauka kowa. To irin wannan matsalar da muka daɗe muna faɗatta a nan, wannan zaluncin shine kaga yayi yawa, yayi boston yanzu. Bafulatani ya zo asibiti a cuce shi, police station a cuce shi, kasuwa a cuce shi, kotu a yi mai a cuce shi, gidan mai a yi mai a cuce shi. To yanzu kun ga ka dai san duk wanda zai biya sama da naira miliyan 8 ya tafi aikin haji, ko a biya mai Ka san cewa gwargwado dai ya kamata a ce yana da rufin asiri nawa na rayuwa. Amma sai ga mutum ya biya kujeran aikin hajji sama da miliyan 8. Abin da ya kai shi kawai ya ji ya damfari mutane. A samu bafulatani a karɓi dalarsa 1000, kusan miliyan 1,100,600, miliyan 1,600,000, a kawo dala ƙwaya ɗaiɗai guda tara a bashi. To ire-iren wa'annan za ka ga wa'annan abun sun yawaita. To tsakaninmu da Allah da irin wa'annan abubuwan a cikinmu, yin saɓo a garin Makka da Madina a cikin harami ba fa daidai yake da saɓa ma Allah a Najeriya ba fa. Wannan wajen yanzu a Najeriya in kai niyyar zaka saɓa ma Allah, baka saɓa Allah ba, kana da damar kai lada Allah zai baka. Amma wajen saboda darajar shi, in kai niyyar zaka saba ma Allah ko baka yi ba, Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min, wallahi da kai niyyar saba ma Allah, Allah sai ya maka hukuba saboda darajar gurin. To wai yanzu mutanen mu saboda lalacewa, wai can ne fa ake tafiya a samu bayan Allah miskinai. Wani ka duba fa saboda muhimmancin guzuri fa a wannan munasaban Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala mi wala jida wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Sai ya ce wa tazawwadu, ayi me, ayi guzuri saboda aikin hajji. Ba za ka gane dalilin da yasa Allah ya ce in za a je ayi guzuri ba sai ka ji. To wasu sun yi guzurin sun tafi, su kuma wasu abin da za su yi shine cuta da 419 a can nan su karɓe guzurin mutane. Sai kuma an dawo Najeriya, irin waɗannan mutanen kuma suna cikin waɗanda za su zauna ana zagin shugabanni cewa sun zama azzalumi. Tsakaninku da Allah, Tinubu ne yanzu yana je Saudiya yana karɓe mutane daloli. Sannan wanda ya samu dama ya biya kujeran aikin hajji ya tafi dan ya karɓe dalolin mutane a can, dan Allah halin da ake ciki na rayuwa a ƙasa shi yana ciki. Amma kuma kullum ba mu da aikin yi sai zagin wa, sai zagin shugabanni. Sun lalace, ba su da imani. Su masu wannan aikin su rasa inda za su yi mai za su yi zalunci da kwatar kuɗin, karɓar kuɗin bayan Allah sai a ina? To su wayannan ba zalimai ba ne. Wallahi wayannan suna cikin natijar da zai sa ba radda za ka ce wai kana jiran da irin wannan ɗabi'a a cikinmu, wai kana jiran wai a canja shugabanni, shikenan shikenan da an canza, a'a, da wani ya tafi wani ƙodago ne zai zo. Haka za a yi ta tafiya. Da haka waɗannan da suke wannan ɓannar su ji tsoron Allah su bari. Yawwa, su ji tsoron Allah su bari. In ko ba za su tuba ba, duk wanda yake ɗabi'arsa ce cuci bayan Allah in ya ji irin wannan gurin, kada Allah ya sa ya bar duniya sai Allah ya tona mai asiri a gaban jama'a ya wulaƙanta. Wallahi mu shine addu'a da za mu yi musu. Saboda wallahi duk wanda aka karɓe maka guzuri a irin wannan yanayin, wallahi wani in ba an tare an mai karo karo an taimake shi ba, shikenan an saka shi cikin matsala daga nan har ya dawo daga aikin hajji. Sannan galibi za ka samu sababbin alhazai ne. Wani ya tafi da niyyar zai dawo ma iyalansa da guzuri da tsaraba. Daga ran da aka ce maka Alhaji zuwansa farko ne ya dawo Najeriya babu komai, da me zai fuskanci mutane? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa su ji tsoron Allah su bari. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan DSP, wato Sanata Jibrin Barau Maliya. Na san kwanan nan kun ga wani bidiyo da ya bayyana, wanda kowa da irin fahimtar da ya masa da kuma maganganun da kowa yi, wanda daga baya wani bawan Allah ya ce, malam, ka koma ka sake kallon bidiyon da kyau, za ka ga abin da ya faru lokacin da aka je wajen shi Sanata Barau. Ba yana ƙoƙarin ya gaisa da mutanen ba ne, da shi a Fabio izo, kowanne yana ƙoƙarin ya introducing ɗinsa ne. In ka lura za ka ga in ya nuna hannu, za ka ga sai ya jira shi A fa biyu ɗin ya gama gaisa sannan ya sake nunawa. Amma sai zamanto mutanen an ɗauki abin an masa wata fahimta ɗaya kenan. To muƙaddara ma ba haka ba ne. Fuska ta biyu da fuska ta uku da fuska ta ƙarshe. Fuska ta gaba shine idan an yi wa Sanata Barau wannan abin don me? Don saboda ƙiyayyar addini ne. To dama lokacin da aka haɗu da Barau a matsayinsa na musulmi da wanda ba na musulmi ba, ai ya girmama shi dama shine abin mamaki. Dan ya wulaƙanta shi, me abin mamaki a ciki? Sannan mu a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da kaga hurɗa ta haɗa da musulmi da wanda ba musulmi ba, kaga ana wulaƙanta naku, to dalili ne akan cewa nakun ya san abin da yake yi, an san cewa ba banza ba ne. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, ko ya zamanto sun ƙi shi saboda ɗan nan yankin ne zai sa a mai haka. To idan ɗan nan yankin ne zai sa a mai wani abu saboda ya fito daga nan yankin, za su mai haka ne saboda sun fahimci da ya fito daga nan yankin yana da amfani ko bai da amfani. Kun fahimta ai? Saboda duk wanda ya fito daga nan yankin, in dai sun gane cewa banza ne, bai da kowane irin amfani, to me matsalar su da shi? Muƙaddara ma cewa sun nuna mai wani abu ne. To ai nuna wani abun shi ya nuna cewa mu al'ummar da ya fito daga cikin mu da mun san abin da muke yi, alama ne suna jin cewa da gaske shi wakilin ita wannan al'ummar ne. Yana iya tashi a majalisa ya kawo motion, yana iya kare bukatun, yana iya ɗauko project na kaza ya kawo me ya kawo yankinsa. Sannan magana ta ƙarshe, ko kuma ya zamanto suna mai hassada saboda muƙamin da yake da shi. Da shi da waɗannan mutanen da ake magana a Najeriya yanzu ke gaba da wani? A cikin mutum sama da mutum miliyan 200 da wajen 50, a cikin ana lissafin mutum daga 1 zuwa 5 kana ciki. Da dala in sun mai wannan saboda mukamin da yake da shi ne ta fuskar abin nan, yin wannan abin shi ke hana ya dawo har yanzu yana nan mataimakin shugaban majalisa. Shi yasa ya zamanto daga sun yi wannan sai ya zamanto shikenan bai kan mukaminsa, ya sauka, sai yasa ya zamanto. To sannan magana ta ƙarshe da ake yi, mu ji tsoron Allah. Mu da kanmu galibi duk wani abu da zaka ga an yi na lalata shugabanninmu, mu ne farkon waɗanda muke lalata su. Ai na ba da misali na ce ka ɗauki matsalar Dr. Ahmad lokacin da ya zo ya fara magana akan 'yan bandit ɗin nan, ya za a zauna lafiya. Jaridun kudu su suka fara yi wa Dr. Ahmad ca cewa a bincike shi me alaƙarsa da 'yan ta'addan nan. Su kuma nasu interest ɗin shine sun gane daga cikin ribarsu shine kada arewa ta zaunawa, to zai ba da gudunmawa don yankin ya zauna lafiya, to bari su ya matsa. Da suka ba da wannan tallar kuma sai mutanenmu suka ɗauki wa tallan, sai suka taya su aka ci gaba da ainihin wato yaɗa wannan abubuwan. So inda gaske ne in wani abu zai faru muna jin zafi cewa ai wane daga arewa an mai kaza, to mu ma mu ji tsoron Allah. Duk shugabanninmu da muka san sun taki suna iya ƙoƙarin su, mu ba su gudunmawa ta addu'a, sannan mu ba su gudunmawa ta kowace iri a lokacin da suka tafi don karawa. Duk wanda ya faɗa maka ya ce wai arewacin Najeriya ce kaɗai ake da matsala, kudu babu, na rantse da Allah ƙarya yake. Na ce kwanan nan yarinya ta zo, ‘yan nan garin ce, musulunta ta yi, canci ta zo nan. Da ta je yankin, ba zan faɗi yankin da ta je ba da yarenta, ta dawo ta rantse min da Allah, ta ce min billahi allazi la ilaha illa huwa, biredin da muke siya a nan ₦700, a can 2,500 ake siyan shi. Dubu biyu da nawa? Amma mutanen da ke na yankin kowa ganin yake in an tashi sai a ta buga misali, sai a ce ai nan yankin ne kaɗai ke cikin wahala, yake cikin bala'i. Saboda haka mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa, ya tsare masa mutuncinsa. Kullum muna magana cewa mutane na neman haƙƙinsu wajen shugabanni. Ku kuma jama'ar gari, shugabannin nan suna da haƙƙi akan wa?
Mafi ƙarancin haƙƙin da suke da shi akan ku shine addu'a. Amma addu'a ma mutane ba sa yi. Wanda ma zai yi addu'ar, in a malamai ne ya cika wa shugabannin addu'a, sai a'a, ba malamin Allah ba ne, malamin banza ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kai kana mutalaban naka haƙƙin a baka, amma kai a haƙƙin da ake nema a gurinka ko da addu'a ka kasa, to ya za a yi? Kaga ba yadda za a yi. Saboda haka mu za mu ci gaba da idan ba wani ba ne ya samu, Allah ne ya samu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kowace ƙasa tsayuwar shugabanninta akan daidai shi ke sa al'ummar ta zauna lafiya. Karkacewar ta kuma shi zai sa a ci gaba da ɗibar sai dai yadda hali. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma mutuncinsa, ya kuma sa ya gama da duniya lafiya. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.